الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 24 ga watan Lamarana, shekara ta 1443 hijiriya, na gidan gilas ne, wanda ya dace da 25 ga watan 4 shekara ta 2022 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu da muka saba a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, ga iyaye mata a wannan masallaci na Al Masjid Al Ansar, Kumo, Akko Local Government. Yau in Allah ya da, kamar yadda na yi alkawari zan cika, za mu yi bayani ne akan wato duniyar aljanu da irin halittan da Allah ya na aljanu da irin yanayinsu da yaya suke shiga jikin mutum da kuma yaya mutum zai yi magani idan aljani ya shiga jikinsa. Allah ya mana afuwa. Na zaɓi wannan darasi ne ko wannan topic saboda na san iyayena mata wato kwastomomi ne na aljanu, customers ne cikakku na aljanu. Aljanu suna son ku, suna ƙaunar ku, suna abokantaka da ku, suna tarayya da ku, amma suna wahal da ku. Da haka za mu yi bayani ne don mutum ya ƙoƙarin kare kansa, ya nemi Allah ya tsare shi, kuma kowa ta nutsu, saboda ana maganan aljani to akwai buƙata a nutsu, a mai da hankali. In kika fiye yawan surutu, in wani kewayo zo riƙe ki ba ruwana. Kaji an yi shiru ko? Allah kare mu da karewarsa, Allah kiyaye mu da kiyayewarsa. To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Jama'a, su aljanu wata halitta ce mai zaman kanta. Malamai suka ce alamun ne mustaqil, wata duniya ce mai zaman kanta. Daman halittu za ki iya kasa su kashi uku. Akwai alamul insi, duniyar mutane. Akwai alamul jinni, duniyar aljanu. Akwai alamul mala'ika, akwai duniyar wato mala'iku. Kenan dole a cikin duniya akwai wannan abubuwan. Akwai aljanu, zaman su daban, akwai mutane, zaman su daban, akwai kuma mala'iku, su ma zaman su daban. Tsakanin aljanu da mutane akwai ƙadrun mushtarak, mun yi tarayya da su, su aljanu ba muna da tarayya da su, wato min haisu al-ittisaf bi sifatil aqli wal idrak, wajen sifantuwa da sifa ta hankali. Akwai masu hankali a cikin aljanu kamar yadda cikin mutane akwai masu hankali. Idraki, riskan abu, gane abu.
Su ma suna da shi. Mutane muna da masu gane abu da idan an yi magana a yi idraki, a fahimci me ake faɗa. Su ma aljanu a cikinsu akwai masu haka, kuma suna rayuwa ne a cikin mutane da kuma wajen mutane. Zan yi bayanin wuraren su in Allah ya so yarda, inda ake samun aljanu. Duk wacce take neman aljani, in Allah sa ta tafi can za ta same su. Eh, Allah kiyaye hanya, ni dai ba da ni za a je ba. Zan faɗi wuraren. Sannan uwa uba, akwai waɗanda su a cikin mutane suke rayuwa, a cikin mutane suke rayuwa. Yanzu ɗin nan da muke zaune akwai su a wurin nan birjik, amma ba ma ganin su ne. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Qur'ani ya ce wa anna minnal qasituna wa minna duna dhalik, ko wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna nake so in ci. So kuma suna tarayya da mutane a wurare da yawa, su shaidanu, su aljanu, Allah kare mu da su. Sannan akwai qasim mushtarak, qadr mushtarak, har yanzu wani tarayya da muka yi da aljanu min hais zaɓen abu mai kyau ko kuma zaɓen sharri. Aljani yana iya zaɓen abu mai kyau, kamar yadda mutum ma, ke ma kina iya ganin abu mai kyau ki zaɓa, kamar yadda kuma wani yana iya zaɓen sharri. Haka su ma a cikinsu akwai masu zaɓen mai sharri. Yanzu kun ga ɓangare guda biyu kenan, hankali da riskar abu da ganewa, da kuma zaɓen alheri ko sharri. Aljanu sun saba wa mutane ta wani abu wanda yake mai girman gaske. Asalin aljani ba iri ɗaya bane da asalin mutum. Yanzu me asalin ɗan adam? Ƙasa, turbaya. Allah ya halicci Annabi Adam da ƙasa ne, da taɓo, da yumɓu, da shi Allah ya halicci Annabi Adam. Amma aljanu ba da ƙasa aka halicce su ba, da wuta aka halicce su. Allah ya ce wa khalaqal janna min marijin min nar. Allah ya halicci aljanu da wuta. Alamul mala'ika, duniyar mala'iku, su kuma an halicce su ne da haske. An halicci ɗan adam da turbaya, taɓo, yumɓu. An halicci mala'ika da haske, an halicci aljani kuma da wuta. Waɗannan abubuwan guda uku da muke magana a kansu, insha Allah wani lokacin mun samu dama za mu yi magana akan duniyar mala'iku, su ma ku ji yadda suke. To kun ga kowanne Allah ya bambanta sinadarin mai halittar shi. Ana ce da aljani aljinnu, ko a ce da shi jinni ko jinnan. Me yasa aka yi amfani da kalmar jin? Falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. An ce da aljani aljinnu ne saboda ba a ganin su, ido baya ganin su. Listitarihim an a'yunin nas. Janna alaihi lailu, dare yayi duhu. Aljinnu wata halittar da ido baya ganinta. Ga mu idan mu gwara-gwara mu ta zazzarewa, amma wallahi ba mu taɓa ganin su ba. Allahu akbar. Allah mai iko, Allah mai kudura. Wannan ta sa mutumin da baya addu'a, irin kike da baki addu'a, baki zikirin safe, baki na yamma, ga kinan yanzu haka ba lalle kin yi zikirin safiya ba, azkaru sabahi baki ba, baki yi, sai jin kiɗa, sai jin waya da waƙa. Sai mutum ya zo in bai yi zikirin nan ba, ya zo zai tsallaka wata kwata, ko zai shiga wani banɗaki, ko zai yi wani abu, aljani yana gurin ya taka shi, baka sani ba, kana take shi kenan sai kame kafa sai shiga maka jiki. Ki zo ki gamu da ciwuwuka a rayuwarki da matsaloli.
Yawancin ku mata, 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 akwai aljanu a jikin ku sai wanda Allah ya kare. To ba a ganin su, halitta da ba a gani, mai maganin ka da su? Addu'a. Shi yasa aka ce in za mu kwanta bacci mu kaɗe shimfiɗar mu, mu yi addu'a. Annabi ya ce ka sa mayafi ko tsumma ko rigarka ka karkaɗe shimfiɗarka, dan ba mamaki wani aljani ya zo ya kwanta a wurin. In sun ga shimfiɗar mutane suna zuwa su kwanta. So za ki zo ki kwanta baki addu'a ba, ki zo ki kwanta ki ta birgima da aljani kuna tare. Eh, wataƙila yana nan ma a gefen ki wajen kafar ki yana nan kina ta shure shi ma baki sani ba. Ki ga mutum ya zo ya kamu da wata ciwon kafa, a kasa gane me sababin ciwon kafan nan. Duk likita ya je ya gwada, kuma matsalar aljani, ciwon aljani likita baya iya gane shi. Matsalar aljani, ciwon aljani likita baya iya tambaya mara lafiya ya gane ga ciwonsa, sai dai ai ta gwadawa a gaba komai. To wallahi da yawa daga cikin ciwuka da suke samun mu a yau matsaloli ne na waɗannan aljanun da kuke gani, su kama mutum su taimai azaba, ai ta fama, amma a kasa gane meye yake damun shi. Allah sa iyayena mata suna ji na kuma suna fahimta suna ganewa. An ce da aljanu jinnu ne saboda ba a iya wato ganin su, a sun ɓoyu. Haka Ibnu Aqil ya ce innama summiyal jinnu jinnan lishtinanihim wastitarihim anil uyuni, saboda sun suturtu sun ɓuya, ido baya ganin su. Abu na biyu, shi yasa shi ma jariri, ɗan jariri da ke cikin cikin mahaifiyarsa ake ce da shi a larabci aljaninu. Me? Aljanin. Aljaninu. An ce da ɗan jariri da yake cikin womb, cikin cikin mahaifiyarsa, mahaifar mahaifiyarsa, ha, aljaninu ne a larabci saboda me? Ba a ganinsa. Garkuwa da ake yaƙi da ita, ana riƙewa, ana yaƙi, ana kariya da ita. Shi yasa ita ma ake ce da ita almijan, saboda tana ba da kariya, ba ta bari mai harbi kibiya ta ga idon mutum ko fuskarsa. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, suratul Araf, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shikenan ga fassara aljani kenan. Shedan yana kallon ku shi da mutanensa, shi da jama'arsa, huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, ta yadda ku kuma ba ku ganin su. Abu na biyu, na fara yin bayani dangane da asalin halittan aljan don mu gane gaskiya ɗabi'ar mu ba iri ɗaya ba ne. Su da wuta aka halicce su. Kin ga wanda aka halicce shi da wuta, a samu wani alheri a gare shi in dai ba wani zaɓin Allah ba? Shi yasa suke ta cutar da mutane. Ki ga mace aljani ya kama ta sai ta shekara 20 da aljani a jikinta. Za mu yi bayanin kala-kalan aljanu da suke kama mutane, maza ko mata. To daman da wuta aka halicce shi, ina zai yi wani tausayi ya zama yana da jin kai? Allah ce wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum, a cikin suratul Hijri. A wata ayar suratul Rahman Allah ya ce wa khalaqal janna min marijin min nar, kamar yadda na gaya muku. Ibn Abbas da su Imam Ikrima da su Imam Mujahid da sauran malamai, su Imam Hassan Basri da sauransu, suka wato yi bayanin cewa lalle waɗannan ayoyi da Allah ya ce min marijin min nar yana nufin tacacciyar wuta, tsurar wuta, tsabar wuta, khalisun nari, Allah ya halicce su da shi. Wasu suka ce in an ce marijin min nar ana nufin wutar da take ta haɗu da baki-baki. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, riwayar Imam Muslim, hadisi na 2996, annabi yana cewa khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku da haske, wa khuliqal jannu min marijin min nar, Aljanu kuma an halicce su da ainihin wato wuta. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. An halitta annabi Adam da turbaya da tabo kamar yadda aka sifanta muku, aka muku bayani. To sai sifar halittan su aljanu, su ya suke? Kafafuwa ne da su? Idanuwa ne da su? A'a, tashi suke yi sama? A'a, da roba ne a jikinsu? A'a, gashinsu ya yake? A'a, kaza, tsawonsu, faɗinsu, girmansu. To ainihin haƙiƙanin sifar yadda aka halicci aljani, wannan Allah ya barwa kansa ne, saboda ba a ganin su ai. Da ana ganin su ne da sai mala'iku su bayani, ai malamai su bayani. To kuma nasi bai zo yi mana bayani ƙarara ba ga irin yadda faɗin bakin su yake, tsawon kafar su, girman farcen su, kaza kaza kaza. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to shi yasa sai mu ce mun bar wa Allah sanin wannan yanayi. Surar su sai dai abin da Allah ya sanar da annabi ya faɗa. Kamar yadda malamai suna bayanin wani lokacin cewa su aljanu akwai masu tashi, suna tashi sama. Allah ya dai kiyaye mu. Allah ce wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi, jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wannan ayar Allah ya yi bayani cewa aljanu suna da zuciya, saboda Allah ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi. Aljanu da mutane da yawa Allah ya kaddara su za su shiga wuta, kuma ta jahannama. Allah kare mu. Lahum qulubun la yasma'una biha, la yafqahuna biha. To kenan suna da zukata. Aljanu suna da idanu kamar yadda mutum yake da idanu. Aljanu suna da kunnuwa kamar yadda mutum yake da kunnuwa. Shaidan yana da sauti kamar yadda ɗan adam yake da sauti. Allah ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika fasharikum fil amwali wal aulad. Ya zo a cikin hadisi, annabi yana bayanin cewa shaidan yana da harshe. Sannan ya tabbata aljanu suna cin abinci, aljanu suna shan abin sha, aljanu suna kyalkyalewa da dariya, kamar yadda mutum ma yana da waɗannan sifofin. In ya ga abin dariya ya yi dariya, in ya ga abin ɓacin rai da baƙin ciki shi ma ya yi wannan. Duk ya tabbata aljanu suna da wannan. Daga cikin abubuwan da da yawa ɗan adam yana da shi kuma ƙur'ani ya tabbatar da shi. To, shin wai akwai aljanun nan ko babu? Duk wannan bayanin fa da muke yi, akwai wanda ba su yadda ma akwai aljani ba kwata-kwata. A saurara. Akwai wanda ba su yadda ma akwai aljanu ba. Wasu sun yi inkarin samuwar aljanu, wasu kuma sun fassara su da wani abubuwa da yawa daban-daban. Kaɗan daga cikin mutane sun ce babu aljani kwata-kwata a duniya, duk magana da ake na aljani ma babu. Amma nan qillatun minan nas, kaɗan ne, ba mutane ne da yawa ba. Wasu cikin mushrikai suka ce ba wani abu ba ne aljani face Wai rayukan taurari ne, kamar da Ibn Taymiyyah ya bayani a cikin Majmu'ul Fatawa. Wai rai tauraro, ai an san tauraro, to ran tauraro wai shine aljani. Masu ilimin falsafa suka ce aljani ba wani abu ba ne face wani nau'i ne na sharri kawai. Yanzu idan an ce sharri, an san sharri, amma an san gangan jikin sharri? Ana ganin sharri? Ina gangan jikinsa? Ba za a iya cewa ga gangan jikin shi ba. To suka ce shi ma aljani din kawai nau'i ne kawai na sharri kawai. So ba wannan ba ne ba wata halitta ce tsayayya ga ta da za a ganta malmusa ba. Wasu kuma suka ce aljanu kamar wasu virus ne haka, kamar virus ne haka, kamar wasu abubuwa ne da sai da na'ura mai bincike za a iya leƙawa a binciko a gano ta. Duka waɗannan maganganu ne na gaya muku ne su a babi na ilimi, amma zance da yake ya fi inganci, lallai lallai akwai aljanu, kamar yadda Ƙur'ani ya yi bayani akan samuwar aljanu, wanda insha Allah ta'ala za mu yi bayani a cikin zaman mu ana. Babban malami Sayyid Qutb an ruwaito maganganunsa da ya faɗa dangane da abin da ya shafi samuwar aljanu, kamar yadda ya faɗa cikin Fi Zilalil Qur'an. Yana magana akan tafsirin ayoyin nan da Allah ya ce wa sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi, har zuwa ƙarshen ayoyin. Da ya zo ya ce Ƙur'ani ya yi bayanin abin da aljanu suka gaya wa annabi da abin da suka aikata. Ya ce to bayanin ƙur'ani kadai, wannan sura ta Surar Ahqaf kadai akan aljanu da samuwar aljanun da irin mu'amalar da suka yi, wannan kadai ya isa hujja, ai akwai su. Alqur'ani zai bayanin abin da babu shine. Yace hadha wahdahu kafin bi dhatihi li taqriri wujudil jinn. Shi kadai ya isa ya nuna mana akwai aljanun nan tabbas, kuma da taqriru wuqu' al hadis, tabbatar da abin da ya faru da annabi da ya je ya game da su wannan aljanu din. Sannan kuma da Alƙur'ani ya tabbatar da aljanu suna iya sauraron Alƙur'ani, aljanu suna sauraron karatun Alƙur'ani. Qalu sami'na, suka ce mun ji, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ai mu mun ji wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa, mun ji. Qur'ani ya faɗa, ashe suna ji, suna jin larabci da ake faɗa, tunda Qur'ani da larabci ne. Sannan kuma aljanu halitta ce wanda zai iya yiwa ta yi imani ko kuma ta kafirce, ko ta yi imani ko ta kafirce, ko dai su zama muminai musulmin ƙwarai masu kirki, ko kuma su zama ba haka ba, wal iyazu billah, kamar yadda za su iya zamantowa shiryayyu kuma ko batattu. Da haka ba wani magana sai an je an binciko an tabbatar a aljanu akwai su. Ga Qur'ani nan Allah ya faɗa, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qur'ani ne ya bayani. Dan haka tunda Qur'ani ya ce ga sunan sun ce annabi ya ce sun ji Qur'ani mai ban mamaki mai ban ƙayi.
Kenan akwai su. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Rijalin min al-insi, rijalin min al-jinn, mazaje a cikin mutane, mazaje a cikin aljanu. A'a, ashe akwai aljanu kenan, har ma da mazaje a cikinsu da kuma mataye kenan. Nasoshi masu tarin yawa sun yi bayani dangane da samuwar aljanu. Abu na biyu, ai akwai wani dalilin da ya tabbatar da wato lalle akwai su. Ana jin alamarsu ko a ji motsinsu. Shi ma wannan shaida ne na cewa akwai. Mana shaida ne na cewa suna nan suna raye da mu. Wani lokacin akan ji magana ka kasa gane waye mai magana a gidanka ko a gidanki, kawai sai ki rinka jin zance ƙarfe 3 na dare. Ana ihsas, ana sensin ɗinsu. Ki duba, ki duba ba kowa, amma kuma za ki ji magana. Wani ya ji sukuwar doki a bayan gidansa, bayan ɗakinsa, firtik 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 firtik, aje a dawo, firtik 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 firtik, aje a dawo. Ya ce yau kuma bakin dawaki na yi ne a gidana. Gidansa a rufe, babu doki ma a unguwar gaba ɗaya, amma yana jin sukuwar doki. Suwaye? Aljanu ne. Wani ya ji ana taron biki, mata suna shewa da guda, ana ta hira, ana ta kaza, can tsakiyar dare wajen ƙarfe 3, kuma a bayan ɗakinsa. Ya fita ya leƙa, ya leƙa, ya ga ba kowa. In ya dawo ɗaki ya kwanta sai ya ji su, ashe 'yan matan aljanu ne suke biki. Duk wannan yana faruwa. Yanzu kina zaune lokacin kawai sai ki ji ta bayanki, sai ki ji ana kande, sai ki duba haka, sai ki ba kowa. Can sai ki ji ana dudu, sai ki duba sai ga mai gidanki ne, ashe babu kowa ma. Wani lokacin mutum yana tafiya sai ji taku a bayansa. Ba a ji? Ai kina ji ko? Yawwa, ga waɗanda suke ji duk sun faɗa, sun ce duk suna ji. Kana tafiya sai ka ji me? Sai ka ji ana taku a bayanka. Ka duba kuma ka gaba kowa. In ka juya ka ci gaba tafiya kuma sai ka rinka jin motsin taku. A'a, ashe dai akwai aljanu. Wannan wasu abubuwa ne da malamai suke faɗa yau da gobe suna faruwa. Ko ka ga an wuta, an je an bunka wuta a wani guri, an ƙone wani wuri, ƙurmus an ƙone shi, kuma ba mutum ne je ƙone ba, su ne suka sa wuta. Ko a ga mutum a ce wai yana da shan inna. Wace ce innan? Eh, wata aljana ce, Allah kare mu da ita. Innan nan ta daɗe tana cutar mutane wallahi. Mu dai tun muna yara muke ji ana inna inna inna. Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mu. To waɗannan dalilai ne da suke nuna mana lallai wato akwai wannan halitta a tare da mu. Bai kamata wani ya ƙaryata ya ce babu aljani ba. Babban abin da zai gaskata mana wannan, babban abin da zai gaskata mana wannan shine Annabi Muhammad ya ga aljanu sallallahu alaihi wasallama. To kun ga da babu ya zai ya gansu? Kenan akwai su. Ra'a Annabi sallallahu alaihi wasallam aljinni, annabi ya ga aljani, annabi ya magana da aljanu, ai sun yi ma hira da su, kai annabi ma ya ma koya musu ma Qur'ani, sun saurara, kamar yadda a dalilai suka tabbatar da haka. Za mu yi bayani insha Allah. Abu na uku, ya tabbata jaki yana ganin aljani, ya tabbata kare yana ganin aljani.
Da jakuna da karnuka, idan jaki yana iya ganin aljani, idan kare ma yana iya ganin aljani. Mu dai a idanuwanmu yau da gobe Allah bai ba mu dama mu gansu haka a iya halittarsu yadda suke ba, sai dai in sun rikide. Aljani yakan iya zama kadangare, yana iya zama kyankyaso, yana iya rikidewa ya zama mutum, yana iya rikidewa ya zama kare ko akuya ko ba ni sunan shi ko wata halitta. Akwai wani mutum a garin nan, wata rana da na kira shi ina hira da shi, irin mai kada abin nan yana cewa a tashi, a tashi da asuba. Bana dai ban ma ji shi ba, ko yana nan ko baya nan. To ni dai ko baya zuwa anguwa ta ne watakila, ko akwai aljanu anguwar shi yasa baya zuwa, yana zagayawa yana karkadawa. Cikin tambayan da aka yi masa, shin wannan abin da kake shekara shekaru a garin nan baka taba ganin wani abu ne baka tsoro baka tashi cikin dare ƙarfe 2 kana ta kada ganga sai ka zagaye garin nan? Yace ya ga abubuwa da yawa. Yace akwai wani lungu, wani layi a nan garin wajen haka haka ɗin nan ne, ba sai na yi bayanin layin su wace ce ba. Yace kullum idan ya zo zai tafi yana bugawa zai ga wata farar akuya, doguwa akuya ce amma sanɓaleliya, fara sol kamar saniya, da idonta gwala-gwala. In yana kada wannan abu, tana kallonsa yana kadawa, tana kallonsa yana kadawa, har ya juya ya tafi. Ya ce farko da ya ganta ya tsorita, amma sai ya addu'a. Ya ce shi da kansa ya san cewa wannan akuyar ba akuya ce ta tamu ba, saboda a duk garin nan babu irin wannan akuyar, kuma baya ganin ta sai da wannan daren, kuma in gari ya waye ba ta wurin. Aljanu ne. Aljani yana iya sifantuwa da wata sifa, ko ya zama kwaɗo, ko ya zama maciji, ya zauna a wani wuri. Shi yasa annabi ya ce idan ɗayan ku ya zo gida sallallahu alaihi wasallam ya ga maciji a gidan shi, to kada ya yi ƙoƙarin kashe shi ba da wuri, sai ya nemi izininsa sau uku. Bawan Allah, in kai mutumin ƙwarai ne, ka fita ka bar gidan nan, ba wajen zaman ku ba ne nan. Na haɗa ka da Allah, ka yi ƙoƙari ka bar gurin nan. To in na kirki ne, to zai salaf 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 zai fita. In kuwa na banza ne, watakila macijin ne na gaske, to zai yi zamansa don zai nuna bai ji me aka faɗa ba. Amma in har aljanin ne, to zai ji, to zai kuma fita. In ka faɗa sai ka bashi wuri, ka bashi ɗan lokaci, za ka dawo ka ga baya nan, ko ya ɓace ko ya sulale ya fita. Kar wani ya ga maciji, kar wata ta ga maciji ko a ɗaki ko wani abu, ta je ta ce za ta kashe. A nemi maza a gaya musu masu ilimi sai su yi addu'a, wataƙila ya fita. An kawo min wani kes wata rana, wai wata mata wai kullum a ɗakinta ƙarƙashin gadonta sai a je a tarar da manya-manyan kumurcin maciji kamar guda uku ko huɗu. Gida mai tayil, gida mai windo, gida mai ƙofa, gida mai komai. Me ya kawo macizai ƙarƙashin gadonta? Kawai sai dai ta ga suna ta yawo a ƙarƙashin gado. To waɗannan macizai sai dai su zama macizai na aljanu na sihiri ko na tsafi. Idan an yi wa mutum sammu, an mai sihiri, an masa tsafi, zai iya yiwa ya rinka ganin waɗannan abubuwa. Allah ka kare mu, kar ka nuna mana abin da ranmu baya so. Ya Allah, duk wanda ya nufin ya cutar da mu, ya Allah kada ka bashi nasara a wajen cutar da mu, kar ka bashi iko ya zalunce mu. Manzo Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisi riwayar Bukhari da Muslim, idza sami'tum siyaha dikati fas'alullaha min fadlihi. Duk lokacin da kuka ji zakara yana ƙara, kukan zakara, ai an san kukan zakara ko? To da zarar kun ji zakara yana kuka, to ku roki Allah falala.
Ku ce ya Allah, alhamdulillah, Allah ka ba mu falala, Allah ka ba mu arziki, Allah ka yi mana kaza. In dai an ji kukan zakara, ya ce fa innaha ra'at malikan. Duk inda kuka ji zakara yana kuka, to ya ga mala'ika ne. Zakara yana idan zakara. Kun ji ai, kun san tarihin idan zakara ai. Ko a tarihi mu nan iyaye da kakanni ana cewa idan zakara, idan zakara, har ma wani abu ake magani a ce idan zakara. To idan zakara yana da ƙarfin da ya fi ƙarfin idan ɗan adam. Kuma zakara, in ji annabi cewa yana ganin mala'ika. Wannan ɗan kazan da kike gani kike duka kike yankawa kina cinyewa, da zarar kun je yana kafa fuffuke, yana karɗa fuffukensa yana kuka, to mala'ika ya gani zai wuce. Allahu akbar. Yace idan kuma kun ji kukan jaki, ai an san kukan jaki, wa inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ba daɗi kukan jaki, wayyo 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 wayyo, sai da wayyo wayyo wayyo, da ƙarfi yake farawa ko in dai jaki ya tashi kuka, to dole sai ya firgita ka, sai ka san ana kuka. Ya ɗauko da ƙarfi, sannan sai ya zo ya ƙare hankali hankali. Annabi ya ce idan kun ji kukan jaki, fa ta'awwazu billahi minash shaitani, to wallahi ku nemi Allah ya tsare ku daga me? Daga shaitan. Fa innahu ra'a shaytanan, saboda tabbas jakin ya ga aljani ne, ya ga shaitan. Duk ranar da aka ji jaki yana wannan kukan, ai daga ganin kukan ma, kukan ma na shaidanci ne ai. Shi yasa Qur'ani ya ce wa inna ankaral aswati, mafi munin sauti mara daɗi wanda ba a so shine la sautul hamiri, wato kukan jaki. Kenan kun ga ashe akwai aljanu, tunda har jaki yana ganin me? Yana ganin aljani. Yanzu jakin gidanki, duk aljanun gidanki yana ganin su. In Allah ya kaddara masa zai kuka sai yayi. Na taba zuwa wata ƙasa daga cikin ƙasashenmu na Afirka ɗin nan, na sauka wani wuri. Kai, wannan unguwar da na je akwai jakuna, sai dai ka ta jin kukan jaki. Ka suka hana ni bacci. Na ce kai, wannan unguwa ba gurin zama ba ne, bari in ƙara gaba don akwai aljanu a unguwar nan. Wallahi bini bini sai ku ji jaki yana ihu, bini bini ku ji jaki yana kuka. Ban sani ba a garin nan ko kuna da 'yan jakuna haka da suke muku kuka? To in dai akwai, ki dai kimtsa. Ni dai shawara na baki, bi a hankali. Da kin ji yana kuka, ki daɗa shiga mayafi. Annabi ya faɗa idan an ji kukan kare da kukan jaki, idan sami'tum nubahal wato alkalbi wa nahiqal himar, kukan kare da kukan jaki, fata'awwadhu billahi, ku fa nemi Allah ya tsare ku, ci a'udhu billahi. Yawwa, yace annabi yace fa innahunna yarawna ma la tarawna. Aka yazo hadisin Imam Abi Dawuda, saboda da kare da jaki suna ganin abin da fa ku ba kwa fa gani. Waɗannan kaɗai ya ku iyayena mata dalili ne da yake nuna mana lalle akwai aljanu. Kuma na gaya muku ya tashakkaluna bi ashkal shatta, su aljanu suna iya rikida su caccanja kama kala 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 daban-daban, zai iya faruwa haka. To a nan gurin akwai wasu maganganu wanda malamai suka faɗa wanda yana da kyau mu gane su. Ana cewa shaidan kuma ana cewa aljani. Me alaƙa da shaidan da aljan? Allah ya mana bayanin shaidan da yawa a cikin Alƙur'ani. Shi shaidan ɗin nan kuma yana cikin aljanu ne. Shaidan da kuke ji, ai kuna ji ana shaidan ko Iblis. To shaidan Iblis a farkon lamarinsa halitta ne mai bautar Allah. Ya je ya zauna a sama yake tare da mala'iku, yana bauta Allah kamar yadda kowa yake bauta Allah. Allah ya haɗa shi da mala'iku suka zauna, har ma Allah ya sa ya shiga aljanna.
Da shedan ɗin nan aljanna yake. Wata rana Allah ya ba da umarni ya ce a je a yi wa Annabi Adam sujada. Mala'iku duka da shedan gaba ɗaya. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Allah ce mala'iku ku je ku yi Annabi Adam, shugaban ku ne, ku je ku yi mai sujada. Suna ganin sun riga shi zuwa duniya, kamar suna da fifiko a kai. Allah ya ce to dan adam ne shi na fifita. Wallahi shedan sai ce ba zai yi ba ƙarara. To wannan shine asalin shedan. Allah ya ce yayi, ya ce ba zai yi ba. Da haka shi yasa duk wanda yake kin bin dokar Allah sunansa mai shedan, mai saba wa Allah. Daman a larabci in an ce a shedan, a lugar larabci in an ce a shaitan ana nufin kullu atin, kullu at utu wa atau utuwan kabira, kullu atin mutamarrid, mai ɗagawa da girman kai da taurin kai shine shaidan. Kalmar shaidan tana nufin ɗagawa, taurarewa da mugun girman kai. Shi yasa zaki ji ana cewa wance dai shaidaniya ce, saboda tana da taurin kai, tana da ƙeƙasa, tana da nuna isa da girman kai. Wannan halitta shaidan, taurin kansa da girman kansa yasa aka ce da shi a shaitan. Kamar yadda ana ce da shaidan ma dagut. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Abinda ake nufi yuqatiluna fi sabilish shaitan. Faqatilu awliya ash-shaytani. Kun gani, inna kayda ash-shaytani kana da'ifa a cikin suratul nisa'i. Wannan suna na ɗagu da sunan shaidan shine sanannen suna da aka bawa shi shaidan. Ina fata ana fahimta, kamar yadda Imam Al-Aqad ya faɗa a cikin littafinsa Iblis, Mahmud Al-Aqad. Asalin shi shaidan mun faɗa cewa shaidan daga aljanu yake. Kun gane? Kenan shi ma daga wuta aka halice shi. A cikin aljanu yake, amma Allah ya ɗauke shi ya kai shi cikin mai mala'iku. Yana gani yana da matsayi. Allah ya ce a yi sujjada wa mala'iku, ya yi taurin kai. Da ya ƙi ya bi umarnin Allah sai ya zama sunansa shaidan. Kun gane asalin? Kun gane alaƙar aljan da shaidan ko? Asalin shaidan shi ma halittan aljani ne da shi, kuma a cikin aljanu yake. Kana minal jinni fafasaka an amri rabbihi. Sai Allah ya ɗauke shi sa cikin mala'iku, sai ya ba da umarni wa mala'iku da shi shaidan yake cikinsu kafin ya zama shaidan kenan, a yi sujada wa annabi Adam, ya ƙi yi mai sujada. Shikenan Allah ya ce wa kana minal kafirina, ya zama cikin kafirai. Ita wannan aya da makamanciyarta a tana nuna cewa shaidan ba cikin mala'iku yake ba. Kenan dole ya zama yana cikin jinsil mustasna minhu. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Littafan tarihi da na tafsiri sun faɗi da yawa daga cikin maganganu cewa wasu sun ce shaidan yana cikin mala'iku. Wannan wata magana kenan. Aka ce eh yana cikin mala'iku, ai shine ma mai gadin aljanna shi shaidan, wa kana khazinan lil jannati. Ko kuma wasu malamai suka ce shi shaidan da shine mai gadin wannan sama, Allah ya nada shi mai gadin wannan sama. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Wasu kuma suka ce a'a, kana ashrafal mala'ika, a cikin mala'iku shine babba, shi fi kowa matsayi da ɗaukaka. Sannan a cikin ƙabila shine mafi girman ƙabila cikin mala'iku. Maganganu ne masu yawa. Imam Ibn Kasir ya ce waɗannan maganganu an ruwaito su da yawa daga cikin salaf magabata na ƙwarai, amma dukkan su suna cikin Isra'iliyat, wasu maganganu waɗanda sai dai a naƙalto su mu gani mu ji, Allahu a'lam gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Akwai Ibn Kasir ya ce wa minha ma yuqta'u bi kadhibihi. Irin wannan labarai na Isra'iliyat akwai waɗanda kai tsaye za a ce ƙarya ne, saboda li mukhalafati lil haqqi alladhi bi aidina, magana ta saba wa gaskiya da take gaban mu, take hannun mu. Shin shaidan shine asalin aljanu? Ma'ana aljanu, duniyar aljanu, shaidan ne asalinsu, ko kuma dai cewa za mu yi shi shaidan yana cikin aljanu ne, ba shine asalin aljanu ba? To gaskiya babu wani nassi ƙarara da ya fito fili da za a iya cewa shaidan shine asalin aljani, babu wannan nassin. Haka malamai suka faɗa, Allah musu rahama. An ce dai illa iblisa kana min aljinni, Qur'ani ya ce iblis yana cikin aljanu, kenan wannan ya nuna yana ciki, ha, yana ciki, ba shine asalinsu ba. Ibn Taymiyya yana da wani ra'ayi na daban, kamar yadda ya bayani a cikin Majmu'ul Fatawa, Allah ya masa rama, ya ce shi shaidan shine asalin aljanu, kamar yadda annabi Adam shine asalin mutane. Ma'ana waye mai gidan aljanu, waye ogan aljanu, waye asalin aljanu? Ibn Taymiyya ya ce shaidan ne, shine shugabansu, shine babba. Kamar yadda an ce waye shugaban 'yan adam, ma'ana farkon halitta 'yan adam, ba shugaba na girma da matsayi ba, wannan annabi Muhammadu ne. Amma asalin ɗan adam waye? Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Abu na gaba, menene abincin aljanu, me abin shan aljanu? Mun faɗa aljanu suna ci kuma aljanu suna sha, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Wata rana Abi Huraira ya ruwaito, manzo Allah ya ce da shi, ka je ka kawo mun tsakuwa da duwatsu, zan yi tsarki na dutse. A musulunci namiji yana yin tsarkin dutse, akwai tsarkin dutse da ake, dutse mai tsarki mai kyau, mutum ya goge gabansa a idan ya yi bayan gida. Amma ya ce wala ta'tini bi azmin wala rauza. Kai Abu Huraira, in ka je ɗaukowa abinda zan yi tsarki da shi, kar ka kawo mun kashi, dan ba a yin tsarki da kashi, sai ya maka illa. Wala rausa, kar kuma ka kawo min kashin dabba. Yaya mutum zai zo ya goge al'aurarsa ya goge da kashin dabba? Bai ba. Abu Huraira ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, me hikimar cewa kar a kawo ma kashi? In busasshe ne ai zai iya gogewa, kashin dabba in busasshe ne zai iya gogewa. Sai annabi ce huma min ta'amil jinni, ai da kashi da kashin dabbobinmu, kashin da za mu ci mu jefar, ba ana cin kashin kaza a jefar ba, a ci kashin akuya a jefar, kashin saniya a jefar, wannan kasusa da kuke jefarwa ai su ne abincin, su ne naman aljanuwai. Kuna jefarwa, Allah sai ya dawo masa da namansa jikinsa, su kuma aljanu sai su ɗauka su ta gyarawa. Shi yasa don Allah hajiya a daina mugunta, ana cinyewa har ƙashin. In dan an dan yage, an yage, a nan wullar da shi, a ta alƙalli aljanun gidanki sa dan samu su rinka dan tabawa, sa dan daga miki kafa. Ba mamaki wataƙila ma aljanun da suka kama yayan gidan ku cinye kashi kuke yi, ba kwa bar musu saura. Annabi ya ce abincin abincin wannan ne. To a rausa din fa, shi kuma abincin dabbobinsu ne. Kashin dabbobinmu shine abincin dabbobin aljanu. Aljanu ma suna da dabbobinsu, kamar yadda mu ma muna da shanu da awaki da tumaki, ha, da karnuka da aladu, ko ba haka ba ne ba? To su ma suna da nasu irin dabbobin. Don haka kar ka taho mun da shi. Yawwa, a cikin Sunan Tirmizi ma ya zo, manzo Allah ce la tastanju bir raws wala bil izam, kada ku rinka yin tsarki da kashin dabba ko kuma kashi. Fa innahu zadu ikhwanikum min aljinni, ai abincin yan uwanku ne cikin aljanu. Annabi ya ce aljanu yan uwanmu ne, kamar yadda mu ma aka ce mu yi sallah mu yi azumi, haka su ma aka dora musu. Aljanu suna zuwa aikin hajji, aljanu suna zuwa umra, aljanu suna da makarantunsu na Qur'ani, Da islamiyyunsu, akwai maza akwai mata, duk suna da shi. Kuma su ma annabi Allah ya turo annabi zuwa gare su, tunda ya je ya yi musu wa'azi, ya faɗakar da su. Ya zo a cikin hadisi: idza dakhala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi. Idan mutum ya shiga gidansa ya ambaci Allah lokacin da zai shiga gida, lokacin da zai ci abinci, shedan sai ya ce da shi, aljani kenan, la mabita lakum wala asha. Sai ya ga yan uwansa ya ce, to ai wannan mutum ya gama da mutum da yayi addu'a zai shiga gida, yayi addu'a da zai ci abinci. Sai shedan sai ya ce wa yan uwansa aljanu, ku tashi ku tafi, ba ku da wurin kwana a nan gidan, ba ku da abinci, ya kore mu. Shi matsalar aljani, in dai zaka kira Allah to bai zai zauna a wurin ba. Shi yasa ake so duk mai aljani ta rinka zikiri. Duk wacce take da aljani, Qur'anin nan izo 60 ya zama abokinki. Duk wacce take da ciwon aljani, ki riƙe Qur'ani ki rinka yawo da shi kina karantawa, shine abokinki. Iyaye na mata, a rinka addu'a za a kwanta, ba mutum ya zo ya faɗi rakatau ya zube ba, a rinka addu'a za a shiga ban ɗaki. Ina fata ana fahimta. To sai kuma wuraren aljanu. Na'am, bari mu yi a gurguje saboda lokaci. Ina aljanu suke zama? Malamai suka faɗa wannan a cikin hadisin, idan mutum ya shiga gida bai yi addu'a ba, idan kuma zai ci abinci bai yi addu'a ba, sai shaidan ya ce wa ƴan uwansa aljanu, ku zo, ku zo, ku zo, ga wurin kwana, ga wurin zama, ga abinci a gida mun samu. Shi yasa annabi ya ce in zaka ci abinci ka rinka ambaton Allah, dan in baka ambaton Allah kana ci tare da shaidan ne. Aka ce mai cin abinci yana ambaton Allah, abincin ya fi albarka kuma an fi koshi da wuri. Amma mutum ya yi ta ci yana karawa, ya ta ci yana karawa, wallahi ba mamaki bai bismillah bane. Ashe baka sani ba, ba kai ɗaya bane, wannan tabbatacce ne. Duk wanda ya zo yana cin abinci bai bismillah ba, wallahi ba shi kaɗai yake ci ba, har da aljanu suna ci, shaidanu. Kaga mutum ya ta ɗirkan abinci baya ƙoshi, ashe baya kiran Allah ne. Ka ƙaro, ka ƙaro, ka ƙaro, wani fa sai dai a ce kai ya ƙare, saboda ba shi kaɗai yake ci ba. Sannan gidajen ku da ba ku ambatan Allah, akwai aljanu bircik a cike, saboda gidanki ba a zikiri, gidanki ba a karatun Qur'ani, gidanki sai kiɗa, gidanki sai waƙar ɗan Ibro, gidanki sai gidan talabishin na kaza, gidan kiɗa da waƙa shine kawai a gidanki. Allah ji kan ɗan Ibro, ya yafe masa kurakuransa, ya kyauta makwancinmu. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe gayyatar shaiɗanu ne da aljanu a gida. Liƙe-liƙen hotuna na banza marasa amfani gayyata ne ga shaidanu da aljanu. Allah ya mana afuwa. Ina ganin kamar darasin yana da yawa, bari in bar shi a nan dan kan na tafi a gurguje saboda yanayi na lokaci da gidajen rediyo da suke sawa, kar mu yi musu ta'addanci wuce lokacin su. Gobe zan fara da ina ne wajen zaman aljanu. Allah ya mana afuwa. Yau kam karatu na tun da na fara har ƙarshe ba Allahu Akbar ko ɗaya, saboda na taɓo muku ƴan uwanku da abokananku. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.